وأقدسها، حيث أنزل الله القرآن بلسان عربي مبين وجعله هداية للناس أجمعين، وفرض على عباده الصيام وجعله مطهرا لنفوسهم من الذنوب والآثام، وأنزل عليهم الدين القويم وشرع لهم به الشرائع الذي أخرجهم به من الظلمات إلى النور. وأصلي وأسلم على أفضل من قرأ القرآن وصلى وصام، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. وبعد، السلام عليكم. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a yau 12 ko ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya daidai da 25 ga watan 4 2021 miladiya, in hakan ya inganta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai. Allah kuma ya ba mu ikon fahimtar ayoyin da aiki da shi. Jiya Allah ya karanta mana tun daga aya na 58 har zuwa aya na 61, ma'ana ƙarshen shafi. Mun yi ƙoƙarin fito da ma'anonin aya na 50 ko na 60, wanda kusan akan shi muka tike. Wa idh istasqa Musa liqaumi fa qul nadrib bi asaka al-hajar fanfadarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Wanda Annabi Musa an samu rashin ruwa, mutanen suka nemi ya nemi Allah madaukakin sarki ya shayar da su ruwa. Allah ya ce ma Annabi Musa da kisan da ya bugi dutse. Da ya bugi dutse sai ya rabe idanun ruwa 12. Allah ya ce qad alima kullu unasin mashrabahum. Kowace tawaga cikin Banu Isra'il sun san inda za su je su sha ruwa, ma'ana wani dangi ba sa shan wani dangi. Kuna ga kenan ba za a samu matsatsi da damuwa wurin ɗiban ruwan ba, tunda nan sun san wurin su, nan sun san wurin su, tunda su kabila 12. Allah ya ce wa qata'na minhum 12 asbatan umama. Kaga su dangi 12 duka yayin Annabi Yaqub, Banu Isra'il. Kowace a cikin wannan 12 kowa ya san inda za su je, nan nan ba za su sha ruwa a nan shan, kowa ya san inda za su je su sha nasu. Sai Allah ya ce kulu washrabu bi rizqillahi, ku ci ku sha daga arzikin Allah, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku riƙa tafiya saurin gaggawa banna a ban kasa, kuna a halin mabannata. Amma ne karanta mana wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, zuwa ƙarshe. Annabi Musa, wayannan mutanen Allah ya gaya mana ya saka musu da alman da salwa. Aka saukar da mannu da salwa, wani nau'in ruwa ne, abin sha ne mai kama da zuma, kuma ga 'ya'yan shila. A ce abincinka shine wannan da kaza ko da tsuntsu, wanda ko likitoci na magana naman da ya fi kowanne ƙara lafiya jikin mutum babu kamar naman tsuntsu. Ko aljanna da aka yi magana naman me za a baki? Wala hami tsairin mimma yashtahu, naman tsuntsaye za a ba mutum, ji manzon Allah, ji Qur'ani. Haka nan annabi ma ya sake jaddadawa da hakan nan. Allah ya ce ya ba su mannu da salwa saboda ta'addanci da taurin kai. Allah ya ce ka tuna wa idh qultum ya Musa, ka tuna lokacin da kuce ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid, mu fa tabbas ba za mu iya haƙuri akan kala abinci ba ɗaya ba. An ba ku ƴan shila da darba, wai kuka zo kuka ce ma Annabi Musa mu ba za mu haƙuri da wannan abincin ba. Fad'u lana rabbuka, ka kira mana, ka roƙa mana Ubangijinka. Sun kore me? Su ba ubangijinsu ba ne. Fad'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana, ya fitar mana, mimma tumbitul ardu, abin da ƙasa ke tsirarwa, min bakaliha, na kayan ganye kamar su alayyaho da su latas da sauransu, wa qithaiha, da masu kwasfa misali kamar irin su kankana da sauransu, wa fumiha, da alfum shine tafarnuwa, wa adasiha, da wake, wa basaliha, da albasa. An ba ku mannu da salwa, kun ce wai ku yau abin da kuke so a ba ku alayyaho, a ba ku kankana, a ba ku tafannuwa, a ba ku wake da albasa. Wani irin ganganci ne wannan? Wannan fa abinci ne na nan na ita za ka je ka ɗauko kai amfani da shi. Amma kai yau ka zo ka ce wai a'a, kai a baka dama ne ka je ka noma.
Baiwan Allah, a ce da matan da take sana'a sai ta fita ta je ta yi dillanci, ko sai ta fita ta yi taso wani kaya a kasuwa ta zo ta siyar, da wanda ita tana zaune ne yana cikin store zai ta ɗiba ta amfani da shi, ai wahalan su ba ɗaya ba ne ba, da bambanci. Ke kawai gani kike yi ki amfani da shi, ita kuma wancan da kanta take nimowa ta amfani da shi. Wannan fa Allah madaukakin sarki ne ya ga dama a cikin ni'imar shi ya sauka musu. Suka ce a lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu ba za mu yi haƙuri da abinci ba ɗaya ba. A dan haka roƙa mana Ubangijinka ya fitar mana da abin da ƙasa ke tsararwa, wanda ba su ma abin da ƙasan ke tsararwa ba masu jiji ba masu ice ba, min bakaliha ganye, wa qithaiha da dangin kankana, wa fumiha da tafarnuwa, wa adasiha da wake, wa basaliha da albasa. Wanda ke cin naman ɗan shila, ka zo ka ce a baka tafarnuwa, a baka albasa, a baka kankana, ai wannan ganganci ne. Kuma tambayar mana ta'addanci. Fad'u lana rabbaka, Ubangijinka. Ba sai fad'u lana rabbuna ba, ka roƙa mana Ubangiji, a rabbaka, kai kaɗai ne make da ubangijin. Annabi Musa ya ce, kala ya ce atastabdilu huwa adna bil huwa khair. Yanzu atastabdiluna, kuna neman canji, billazi huwa adna, da abin da yake makaskanci, billazi huwa khair, da wanda ya fi alkhairi. Kaga Annabi Musa na lallashin su ba. Ku da kuka zo kuka ce yanzu ba za mu haƙura mu abinci kala ɗaya ba, duk da abincin kala biyu ne. An ce almannu wasalwa, an yi atafi. Suka ce atafi kuma yana haifar da mugayara a larabci, ma'ana wannan da aka ambata a nan ba shine wancan ba, amma saboda nau'in za a ci ne a sha, saboda mumarasa da shi yau da gobe har ya zama to tamkar abinci ƙwaya ɗaya. Annabi Musa ya ce yanzu za ku nemi canjin abin da yake mafi alkhairi da makaskanci. Suka ce mu dai haka muka ce maka, ka roƙa mana shi, roƙa mana Ubangijinka. Allah madaukakin sarki ya ce ihbitu Misra. Lafazin habita shine ka sauka, a sauko daga sama zuwa ƙasa, ko a sauko daga abin da yake da daraja zuwa wanda bai kai wancan daraja ba. Ina fatan mun gane. Yanzu in kika fita daga cikin masallaci ne zai ɗauka ma'anar khuruj, zai ɗauki ma'anar hubut, saboda ai akwai ƙasa misali. Da a ce a tafe yake kamar inda nan yake haka zaki taka ko ki fita, zai zama to ma'anar shi khuruj. Amma inda zaki ƙasa zai ɗauka ma'anar al-hubut, ma'ana ka sauka daga wani wuri. Kamar kina kan wani matsayi sai a ce sauka akan wannan matsayin ki koma ƙasa, ko ki bar wannan garin da ke da darajar nan tashi nan gurin ki koma garin can da bai kai wancan daraja ba. Yana ɗaukan ma'anar al-hubut. Da Allah ya ce kullu habitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Aka ce mana irin ku sauko daga sama lokacin da shaitan ya rinjaye su ko. Allah ya ce to ihbitu misran, ku shiga duk wani gari. In kuka kallon misran ɗin nan wasali guda nawa ke da shi? Wasali guda biyu ne. Yana nuna maka cewa kowane ba wai Misra da kasan Misra alamiya ba, ba watan da Misra ake nufi ba. Ihbitu misran, kowane gari ku shiga, ku tashi ku tafi. Allah ce fa inna lakum ma sa'altum, abin da kuke roƙa na wannan kayan za ku same shi a nan garuruwan. Allah ya ce da suka yi hakan din, wa duribat alaihim dhillah, sai Allah ya wajabta musu, ya sauka musu da kaskanci, wal maskana, da talauci. Al maskan, maskanatu a nan gurin ya ɗauka ma'anan talauci. Yahudawa Allah madaukakin sarki ya sauka musu da talauci a cikin zukatansu. Allah ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, sai suka juya da fushin Allah madaukakin sarki. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, saboda sun kasance suna kafirce ayoyin Allah madaukakin sarki. Wa yaqtulun nabiyina bi ghairi haqq, suna kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba. Ai babu wani abin da annabi zai kashe shi da haƙƙi. Annabi ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce wanda ya fi kowa azaba a gurin Allah madaukakin sarki shine wanda ya kashe annabi ko wanda annabi ya kashe shi. Yanzu in aka je yaƙi kashe wani annabi, to ka fi kowa azaba a wuta. Wanda kuma ya bari har annabi ya kashe shi ma game da bala'i. In ana yaƙi kaga manzon Allah kusa da kai a matsayin shi na kafiri, Allah ya kare mu. In kaga annabi da takobi to ka gudu, ka gwamma wani musulmi ya kashe ka da annabi ya kashe ka. Wanda ya samu wannan nau'in kalan azaba na kisa, ko ya kashe annabi ko annabi ya kashe shi, ya fi kowa bala'in azaba a ran tashin kiyama. Allah ya suna kashe annabawa ba tare da haƙi ba. Ai babu wani hakin da annabi zai a ce ya kai matakin da an kashe shi. Allah ce zalika bima asau, wannan ya faru ne saboda sabon da suke yi, wa kanu ya'taduna, sun kasance kuma suna ƙetare iyaka. Bayan Allah mun kalli wannan, za mu ga cikan taurin kai na Bayahudi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya hijira daga Makka ya tafi Madina, Ya je ya cimma kabilun Yahudawa guda uku. Akwai Bani Quraiza, akwai Bani Nadir, akwai Bani Qainuqa. Wayannan kabilu guda uku annabi ya je ya cin musu a garin Madina. Annabi fa sai da aka zauna da su gabaki ɗayan su, aka sa mu'ahada. In wani ya shigo ya yaƙe ku, annabi ya ce ba zan bar dama, zan taimaka a kori wannan mutumin. In wani ya zo yaƙana, kuma ku haɗu ku yi min difa'i, mu taru mu kore shi. Kaga Yahudu ne, amma aka yi alkawari tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa babu annabi ba zai cutar da su ba, su ma ba su da manzon Allah ba. Aka yi wannan mu'ahada. Manzon Allah ana zaune ana cikin wannan yanayi, su Yahudawan Bani Quraiza suka taho, wata mata a cikin musulmi sai ta zo siyayya a ɗaya daga cikin shagunansu. Mutum ya yi jaka ya ƙasa. Kar ku manta ba, annabi an sa mu'ahada tsakaninsu, ba za mu yaƙe ku ba, za ku yaƙe mu ba. In wani ya zo yaƙan ɗayan cikin mu, ɗaya zai taimaka ma ɗaya a kori wancan. Da wani sarki zai taso ya zo yaƙan Yahudu a wannan lokacin, ko Bani Nadir, ko Bani Kainuka, ko Bani Quraiza, annabi zai taimaka a yaƙi wannan mutumin da ya zo yaƙan su. Haka aka yi alkawari. In wani ya zo yaƙan manzon Allah a Madina, su ma za su haɗu a me a yaƙi wancan mutumin. Ashe su akwai mummunan tunani a cikin zuciyarsu. Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku wa la tajidannahum aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu qala nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Wanda yafi kowa nuna musulunci bakin kiyawa kan ba Yahudi, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda. Ba Yahude duk inda zaki inuwa da shi a matsayin ki na musulma, to wallahi ƙarya kike, tana da nufin ta cutar da ke a zuciyarta. An yi wannan alkawarin da manzon Allah. Wa'innan bahu Yahudawan da ake baku labari a nan, su wa'innan sun yi zaman ne da Annabi Musa, su kuma wa'incan suna tare ga su ga manzon Allah sallama. Manzon Allah yake cewa ai wa'innan jikokin wa'incan da suke zaman da Musa ne, shi suke da bushewan zuciya da kangarewa. An yi alkawali ba yaƙi tsakaninmu, in wani ya zo za mu taimaka a yaƙe shi. Sai musulma ta zo siyayya wurin wani ba Yahude, sai ba Yahude yake ce mata ki dan daga hijabin ki mana mu gani. Ta ce mene alaƙanka da ganin jikina? Kana namiji ina mace, kana ba Yahude ina musulma. Ko da kai musulmi ne ni musulma ce, me alaƙan daga hijabi na, me za ka gani a jikina? Ai duk musuluncin mutum a yau in ya zo ya ce miki daga hijabin ki in gani, me alaƙan shi da ke? Ko neman auren ki mutum yake yi, ba a bashi dama a ce wai ki ce wai a ce ki daga jikinki ya gani ba. A'a, musulunci bai ce wannan ba, saboda wannan din zai haifar da wata fitina. Musulunci da ya bashi dama in akwai wurin da zai je ya ganki baki sani ba, zai iya buya ya ganki. Yana da aboki a gidanku ko wani abu mai munasaba da wannan, sai ya lallabo ya shige ɗakin abokin shi, kina wanke wanke, kina ɗibo ruwa a rijiya, duk yana ganin ki. Wannan ɗaya daga cikin sabon manzon Allah yana son wata, sai ya bari, sai da ya bari an je ɗibo ruwa, ya je ya samu jikin itace ya laɓe yana kallon ta. Wanda daga cikin sabon annabi ya auri wata mata, ya ce kamar kai na ga kana ƙarshen tare kai, sai ya ce eh, budurwa ko budurwa, ya ce kaza, sai ya ce to cikin, ya ce ka ganta da kyau. Annabi ke ce mai to kaje a cikin idan mutanen Ansar akwai wani abu, kaje kalle ta da kyau. Shi yasa musulunci bai bar dama a yi abu a duhu ba, a dode. Muhalli shahid dai, musulunci bai ba musulmi dama a matsayin ki na musulma ya ce miki wai daga hijabin ki ga jikinki ba. Wannan kuskure ne gaskiyar lamari. Duk haddan mutum in ya ce miki dan daga jikinki saboda in ga jikinki ko za ko kin mun, kake ba shi wannan dama. Amma kuma musulunci bai zarge shi ba har in ya zo gurin da za ki iya cire hijabin ya ganki, musulunci bai mai faɗa akan wannan ba, in dai da manufan auren ki yake. Saboda duk wani hali, duk wani mutum akwai ɗabi'an da aka saka mai a zuciyar shi. Yanzu wani duk inda kike in kin ba baka ba ne ba zai aure ki ba. Wani kuma duk inda kike in kin ba fara ba ne ba zai aure ki ba. Wani duk inda kike in ba gajeruwa ba ne bai san ki. Wani kuma in ba mai doguwa ba ne bai so. Kowa da irin tunanin shi. Wani za a ce budurwan wani zai ce wallahi kamar a yanka wuka a ɓoye, kamar a yanka a ɓoye wukan. Shi kuma duk duniya ba mace sai ita. Shi ma an ka gana kowa da irin abin da Allah madaukakin sarki ya samu a cikin zuciyar shi na ƙauna. Ashe tunanin wannan daban, tunanin wancan daban. Ko da ma musulmi da musulma ya ce daga hijabi, musulunci bai bashi wannan daman ba. Sai dai ya iya zuwa gidanku ya laɓe, ya leƙa can, kina wanke wanke, kina ɗiban ruwa a rijiya, ji ya ganki kaf, ya je kama baki ma san ya zo ya kalle ki ba a cikin gidanku.
Kuma kanin ki ne ya jawo shi ko dan uwanki. Wannan bai huda sai ya ce wa musulma ki daga hijabi, ta ce a'a, ai Qur'ani mu ya tabbatar mana addinin mu rufe jiki ake gabaki ɗaya. Ya ce daga, ta ki dagawa. To akwai wani bai yahudan kusa da shi yana jin suna wannan jayayyan, sai ya je sai ya kamo. Kun san mata da ba su da ai hijabi ɗinkaki irin wannan, amma Aisha hadisin ifki da nadewa suke jikinsu haka. Aisha ta fito suna tafiya sai ta taka abu hayini mai zami. To mun da muke da kayan ɗinkaku a yau su ba su da shi. Ke za ki iya sa wando ɗinkakke, ki sa hijabi, ki sa riga, duka dai ya ki sa wani abu ma ki riƙe shi, riƙe jikin ki gam. Ko da gudu ya kama za ki iya gudu daga nan zuwa kasuwa ko zuwa kusfa ko zuwa gwargwaje, zanin ki ko wandon da kika sa bai faɗi ƙasa ba. Me yasa? Saboda ya ɗinki. To sai ya zo wannan bai yahudan da ya ji ana wannan jayayyar da wannan mata, sai ya kamo gefen hijabin ta ta ƙasa, ai zanin ta ƙasa, sai ya kamo da abin da aka yi, ko mata kun ga suka ɗan da wani abu haka akai, ya kan da za ka gane su ɗan suke wani jela haka nan. Sai ya kama ƙasan zanin da wancan ɗan jelan sai ya ɗaure. Yanzu in ta miƙe, wannan da ke kai ya zai mu wancan na ƙasan? Yanzu ba ina zaune ba, da za a kama nan riga na a haɗa shi da nan, ai kilan ba za ka ga tasiri ba. Amma ina miƙewa fa, shi nan kafaɗan ai zai jawo rigar sama. Ita tana zaune ne, an kama ƙasan zani da saman hijabi an haɗa an ɗaure. Wannan ba yahudan da ya ɗaure wannan tufafin, wannan baiwan Allah sai ta miƙe tsaye dun ta tafi. Tana miƙewa sai wannan hijabin, ai wannan hijabin da ke sama sai ya jawo zanin da aka ɗauro shi a ƙasa, sai ya ja shi sama. In ya ja sama mai zai rage? Wata kashifu auratuha. A daidai lokacin da ta miƙe tsaye sai al'auran ta ya bayyana. Sai Yahudawa suka dinga dara suka ce talabna minki an takshifi hijabiki wa zahara minna ma a'la minhu. Mun ce ki cire hijabi ki, to gashi yanzu abin da ya bayyana mana yanzu a fili yafi wancan tsari, yafi wancan sirri. An dage, an daure zani an da hijabi, ta miƙe yaye mata al'auran ta gabaki ɗaya. Suka kama dariya bayan akwai alkawari na cewa ba za su cutar da manzon Allah ba. Ai duk wanda suke tare da manzon Allah na 'ya'yan musulmi suna matsayin suna bin Annabi Muhammad, in an cutar da su an cutar da manzon Allah. Annabi Lut lokacin da mutanen shi suka zo da daren nan har da aka turo mala'ika a halaka su, cewa ya ha'ula'i banati cikin suratul Hud, hunna taharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Yace mahallin sai ha'ula'i banati, kina tunanin duka 'ya'yan shi ne? A'a, da 'ya'yan shi da 'ya'yan talakawa da waye duk gasu nan. In aure kake so ka zo ka zaba aura ma cikin su. Jin wannan ya faru, ga mata al'auranta ya bayyana, wani daga cikin musulmi sai ya zara takobi yana zuwa ya cire mu wannan yahudan da ya ɗaure rigan, ya cire mai kai. Su ma suka taso a kashe matan, yaƙi ya faru. Annabi ya zo daga nan a koni Banu Ƙuraiza daga cikin garin Madina, aka kore su. Banu Nadir akwai alkawali, kun ga sun da annabi a nan gurin. Banu Nadir an yi alkawalin ko da an zo yaƙan annabi ba za su ba da dama ba. Sai gayyaci annabi, aka zo manzo Allah na wani aka ce to ai annabi ka zo na cikin itaciyar nan, in ka natsu sai a yi magana da za a yi. Sai da annabi ya zo ya zauna a jikin inuwa. Daga cikin Yahudawa aka shirya cewa ai tunda yana sama ne kuma kusa da sama ne wurin, yanzu a samu katon dutse a hau sama sai a jefo a kan shi. Annabi fa na zaune ƙarƙashin wannan inuwa. A daidai lokacin da Yahudawan nan suka tashi din a je a jefo kan manzon Allah, sai mala'ika Jibril sai ya zo ya ba annabi labari, wa'innan mutanen ga abin da suka shirya, Banu Nadir. Annabi ya tashi, dutse bai samu damar faɗo manzo Allah sallallahu alaihi ba. Annabi ya shirya yaƙi, aka yi muhasara, aka zagaye su, aka suma daga nan Banu Nadir aka kore su daga garin Madina, aka yi musu abin da ya kamata a yi musu saboda sun warware alkawari. Kaga wannan sun ma annabi kala kala, sun ma Annabi Musa, sun mai ta'addanci. Kaga wannan abin da suke manzo Allah shine kakannin su Annabi Musa ya sha wahala da su. Lokacin da annabi ya je ya karɓo sallah da aka yi Isra'i da manzon Allah, ai sun gamu da Annabi Musa a sama. Ya ce an bani sallah, ya ce guda ne, ya ce 50. Ya ce ka koma, laqad balautu bani Isra'il. Annabi Musa ya ce an jarabci bani Isra'ilawa, na zauna da su ba za su iya ba, sun kasa.
Al'umman ka ba ta iya yin sallah a rana ƙwaya 50. Annabi ya koma ya ce Allah, al'umma na zai musu nauyi sallah 50 a rana, a rage, aka rage. Ya sake dawo, Annabi Musa ce ka sake komawa, ba za su iya ba. Aka rage, aka rage, ya sake komawa. Ƙarshe dai manzon Allah sai da ya zo saura salloli guda biyar daga subahi zuwa isha'i. Annabi Musa ya ce ka sake komawa, a sake ragewa. Sai ya ce wallahi ina jin kunya Allah madaukakin sarki in sake komawa in ce a sake rage sallan nan. Shine aka farlanta mana sallolin guda biyar da muke yi. Da ƙwaya 50 ne. Annabi Musa ya ce manzon Allah ya koma ya roƙi takhfif, a sauƙaƙa mana ba za mu iya ba, saboda banu Isra'ilawa sun wahal da Annabi Musa. An cutar da Annabi Musa. Ka duba bayan Allah, an baka irin kallon wannan abinci, an ce a'a, mu yanzu wannan abincin ba shi ne muke buƙata ba, mun fi son a ba mu garma mu je mu noma. Ko yau aka ce baiwan Allah ki fita ki je ki noma, an wahal ki. Girkin da yake ba akwai macen da ba ta yi, sai dai ta zauna a dafa a bata. Ko ba haka ba ne? Wannan ya fi curin masaki ana yin shi. Wata kuma ita za a kawo ne a bata ta dafa, wata za a kawo ne a bata ta cika da nata a dafa, wata ma ita ne za ta ce fa nan mai gidan bai da yadda zai yi ta dafa ita. Wata kuma ita ce arama bismillah. Wata kuma ba wanda zai kawo ɗin kwata-kwata, ita ce ita ne gidan, ita ne komai, babu wanda zai mata wani abu. To yau an zo an ba ku almannu da salwa, aka wayi gari wai yau kun ce ba ku da buƙata, kuma a baku mai farko bakliha, kaman alayyaho, wa qithaiha da kankana, wa fumiha da tafarnuwa, wa adasiha da wake, wa basaliha. Ai kai ka san noma za a yi. Bayan Allah, ko damina ya kama ka je makera kake gani, zaka samu masu harkan yau a kawo gyaran fatanya, gobe a kawo gyaran garma, gobe ka je ruwa mai maka duka a gonan, kuma gashi abincin adna billadhi huwa khair, bai kai wancan daraja ba. A da bayan Allah, in Allah maɗaukaki sarki ya maka ni'ima, abin da yake da buƙata shine ka gode mai ta hanyar aiki. Ka gode ma Allah madaukakin sarki, kar ka mai ta'addanci. Na ma'arama aya na 62.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah madaukakin sarki cigaba mu da labarin innal ladina amanu wal ladina hadu was sabina wan nasara was sabina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Allah ya ce innal ladina amanu, lalle wanda suka yi imani. Wasu malaman suka ce ana nufin wanda suka yi imani cikin tawagan annabi, ko kuma wanda suka yi imani imani na munafunci. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. A taƙaice dai innal ladina amanu, wanda suka yi imani, wal ladina hadu, da wanda suka ce su din Yahudawa ne, wasabi'ina, da wanda suke bautan tauraro, wan nasara wasabi'in, da nasara wanda suke da awon bi annabi Isa, wasabi'in, da masu bautan tauraro. Sai ce man amana minhum, man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ran tashin kiyama, wa amila salihan, ya aiki nagari, Allah ce fala khawfun alaihim, babu tsoro a tare da su, wala hum yahzanuna, babu sauran kuma wani damuwa. In muka kalla Allah madaukakin sarki ce innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabiin. Can Allah ya ce innal ladina amanu wal ladina hadu was sabiina wan nasara wal majusa wal a'a cikin aka arama
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
wan nasara wannan. Allah ce innal ladina amanu wal ladina hadu wasabiina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamati inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Kaga can innal ladina amanu wal ladina hadu wasabiina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku. Kaga nan kuma innal ladina amanu wal ladina hadu wasabiina wan nasara. Dukan su wa'annan mutanen Allah madaukakin sarki ya zo ya gaya maka sifofin su. Yace man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, wa amila salihan kuma ya aiki nagari, ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, suna da sakamakon su wurin Allah madaukakin sarki, wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Wurin mutuwa ba mu damuwa, abin da za ba tsoro, abin da za a cimma a gaba, kuma ba a bakin cikin abin da aka baro a baya. Allah ya kare mu. Wa idza akhadna mithaqakum.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Allah ya ce wa idza akhadna mithaqakum, ku suna lokacin da muka ɗauki alkawali da ku. Can Allah ya ce wa idna takana jabala fawqahum ka'annahu dhulla.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة.
Yayi arama. Allah ya ce wa idna takana jabala fawqahum, ka tuna lokacin da muka daga dutse a sabirbishin su, ka'annahu dhullatun, kai ka ce wani girgije ne wanda ya rufe su, wa dhannu annahu waqi'un bihim, sun da sami yaqinin cewa me dutsen fa zai faɗo musu. Khudhu ma atainakum bi quwwa, wannan Taurat din da aka kuka gani an ba Annabi Musa, ku riƙe shi da ƙarfi, ma'ana ku yi aiki da abin da ke ciki. Suna neman su yi sujuda, suna ɗan kakacewa, suna waiki, sun tabbatar ma cewa me dutsen fa zai faɗo. In ba su yi biyayya ba a lokacin me ya rage a buga dutsen. Amma wallahi da bayan an riga an ɗaukake, an ɗage dutsen, ba shi ba za a kunkusa su da shi ba, sai koma kan kafircin su. Shi yasa Annabi Musa ya ce manzon Allah ka koma fa fas'al rabbaka takhfif fa inni balawtu bani Isra'il, ka je ka roki Allah a sauƙaƙa maka, na jarabci bani Isra'ila sun kasa, an dinga samun kala kala. Ka dubi annabin Allah fa, Annabi Musa, irin wahalan da ya sha da Yahudawa. Kuma wallahi ko ke yau in kuna mu'amala da bai Yahuda sai ta cutar da ke, ko mai mu'amala ku da ita wallahi gida kike. In kun hadu, Umar dan Khattab wata ran suna tafe da wani bai Yahude, har ya wuce ya ce annabi ya ce in dai kun yi aron gama da bai Yahude karkarin shi a zuciyar shi cutar da kai, sai dai fa in bai samu dama ba. Umar har ya wuce ya ce kai annabi baya ƙarya, bar zai ji wannan bai Yahude mai faruwa. Sai ce kai annabi fa ya gaya mana ku mutanen banza ne, duk inda aka yi da ku ko me aka hara jaki sai ya ci kara, alkalbu kalbu walau tabaqtahu zahaba. Umar ya ce to me ke gudana? Sai ya ce wallahi na yi na yi in cutar da kai na kasa, duk abin da ya kamata in yi wanda zan cuta ma na kasa. Annabi bai ce in Umar ya bi nan shedan baya biyo hanyar, canza hanya yake yi. Sai ya ce yanzu aka ce wallahi na buga na buga na kasa, sai ni nake binka nake taka inuwanka duk in more. In ka taka inuwa ko Allah ka taka me ka nuna maka dai hikidu da bakin ciki na bai Yahudi. Shine Allah yake gaya musu da Yahudawan da Nasara da Asabi'in ko Asabi'una can wanda suke bautan wata. To duk wanda ya yi imani da Allah madaukakin sarki, Allah ga yadda zai mai sakamako. Sai ya ce to aka sake goranta musu, wa idza akhadha Allahu wa idza akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka ɗauki alkawari da ku fa cewa za ku bauta ma Allah madaukakin sarki, wa rafa'na fawqakum tur, muka ɗaukake dutse a saman ku. Aka ce khudhu ma atainakum bi quwwatin, ku yi wannan Taurat din abin da aka baku da ƙarfin gaske, wa dhkuru ma fi, ku riƙa ambatan abin da ke ciki kuna amfani da shi, la'allakum tattaquna, dun ku zama masu takawa. In kina son ki zama mai imani ki karanta Qur'ani, la'allakum tattaqun, din ki zama mai imani. Wani mai kima yake cewa Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shawki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Yace khalli dhunuba, ka hofinta da kowane irin kalan zunubi, sagiraha wa kabiraha, ko babba ko karama, zaka tuka, wannan shine tsoron Allah. Wasna kamashin, kan aikata kaman wanda yake a halin mai tafiya, fauka ardi shauki, wanda yake kan wata wuri wanda yake wurin nan kaya ne, ya hadaru ma yara, duk inda zai tafi na ne yana lura inda yake takawa. Yace la tahqiranna sagiratan, kakka riƙa wulakantar da ƙananan zunubai, innal jibala min alhasa, qatan dutse da ganda ƙaramin dutse ne. Duk zunubin da ya girma asali da kankanta ake samun shi. Duk inda ke raina laifi, mun buga mana misali kwanakin baya da yarinya nan, an nuna mata bidiyo ta suma, wata ko kallon wannan masana'anta ne, ko ba ka ba ne? Ita kwakwalwanta ya riga ya saba ma da shi, tun tana jin sha'awa ma tana kallon shi ma ba ta jin sha'awan kwata-kwata, ai ya zo mata bala'i kuma da musiba. Ita wancan bata san shi ba ne. Shi ya ce khalli dhunuba can gurin, in ka bar wannan zaka tuka. To ashe tuka shine jin tsoron Allah subhanahu wataala. Ka karanta Qur'ani, in kuka yi wannan la'allakum tattakuna, za ku zama masu takawa, masu tsoron Allah madaukakin sarki. Suka yi watsi da Taurat, suka wulakantar da Annabi Musa, ba su girmama abin da aka bayar ba. Allah ce thumma tawallaytum min ba'di dhalika, sannan kuka juya baya bayan din kun ga cewa ga Qur'anin iri da musu an karanta Qur'an ba, bayan gashi bai haske ya zo muku, an zo an karanta ga Taurat, wanda Taurat ɗin nan ba Annabi Musa kadai aka ba ba. Allah ce inna anzalna Tawrata fiha hudan wa nur.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء.
Allah ya ce inna anzalna Tawrata fiha hudan wa nur. Mun saukar da Taurat, a cikin shi akwai shiriya da haske. Yahkumu bihan nabiyyun alladhina aslamu. Kaga ashe ba Annabi Musa kadai mai hukunci da mai Taurat ba, an ba wasu annabawan. Shi yasa littafi da aka ambata miki a Qur'ani ƙwaya nawa ne? Kwaya huɗu ne: at-Taurat, al-Injil, az-Zabur, wa atana Dawuda Zabura, ga kuma Qur'ani. Su ne guda huɗu. Amma duk wani annabi da ke gani an bashi littafi. Yanzu misali, menene littafin Annabi Ishaq? Sai kuma su bi Ibrahim wa Musa, shi ma ambata. Menene littafin Annabi Yusufu? Ga da kisan shi kun gani a filin Qur'ani. Menene littafin da aka bai wa Annabi Adamu? Annabi ne, amma kuma Qur'ani ya ce kowane annabi wa anzala ma'ahumul kitaba, kowane annabi an bashi alkitab, ma'ana kitabun maktub. Kuka canja, kuka ji amfani da wannan Taurat din. Allah ya ce falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da ba din falalan Allah madaukakin sarki akan ku da rahaman shi ba, la kuntum min khasirina, da kun zama daga cikin hasararru. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Malaman nahwu ko Imamu Ibn Malik a cikin Alfiya ya ce wa ba'd laula ghaliban khadhful khabar. Bayan laula galibi akan shafe khabar, akan samu mubtada a larabci, akan samu me khabar. Yanzu da aka ce Misra, Misra ai na kira ne ko? Saboda an samu wasali guda biyu. In aka ce Misra da wasali guda ya zama wata sananniyan gari misali. Asalin mubtada da ma ai ma'arifa ne, ba za ki ce rajulun ba, sai dai ki ce ar-rajulu. Baitun albaitu. Annakira asluhu an yakuna ma'rifa. In kika ga nakira ya zo a matsayin ai mubtada ya zo a matsayin nakira, to sai dai inda wani dalili misali. A taƙaice nan falaula fadlullahi, fadlullahi shine mubtadan mu. Ina khabar? An shafe shi, shine falaula fadlullahi alaikum mawjudan. Yace wa ba'da laula ghaliban khazbul khabar. Bayan laula so da yawa akan shafe khabar. Falaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd. Kaga falaula daf'ullahi an-nasa mawjudan, akwai dafa da yawa wanda ba'da laula.
Ba wai ko ina ne ake sharewa ba. Wa ba'da laula sai ce galiban khasbul khabar, galibi bayan laula aka yi shafe khabarin mubtada. To nan ma an shafe khabarin. Falaula fadlullahi alaikum, baicin falalan Allah cikakkiya a tare da ku, la kuntum min al-khasirina, ya ce tabbas da kun zama daga cikin ku ne cikakkun hasararru. Allah ya kare mu. Ji a ramu.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah ce wala kada alimtum alladhina tadaw minkum fi sawti qulna lahum kunu qiradatan khasi'ina faja'alnaha nakala lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa maw'izatan lil muttaqina. Allah ce wala kada alimtum, wannan lam suna ce mata muwatti'atun lil qasmi a larabci, ai wallahi laqad alimtum. Lam ne wanda ana kawo ta saboda akwai rantsuwa gurin. Wala kada alimtum kuma ka zai da haifar da tahqiq. Wala kada alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti, haqiqa ba kun san alladhina atadaw minkum, wanda suka yi ta'addanci suka ƙetare iyaka a cikin ku fi sabti a ranar Asabar. Fa kullu lahum, muka ce musu kunu qiradatan, ku zamanto birrai, khasina kuna kaskantattu. Wani ba ya ce wai asalin mutum biri ne, to ƙarya ne, na fata mun gane. Asalin mutum mutum ne, asalin biri wancan dai an musu uquba aka yi musu wannan. Su wayancan wayo biran da muke gani su ne jikokin wayancan ko yayi oho, amma dai su wayancan Allah madaukakin sarki ya nuna maka cewa ya mai su birrai. Was'alhum an alqaryati allati kanat hadir,
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم. كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
yadda labarin yake, Allah madaukakin sarki ya hana su yin su ranar Asabar, ma'ana kama kifi. Ran Asabar ba kama kifi, amma daga Asabar, Lahadi har Juma'a ta zagayo duk za su kama. Amma yaushe ne aka hana? Ranar Allah ce was'alhum, ka tambaye su, an alqaryati allati kanat hadirat al-bahri, alqaryar da suna da wata babban teku, babban ruwa. Idh ta'tihim hitanuhum yawm sabtihim shur'an, kifaye kana ganin su ranar Asabar shur'an a fili ga su ko ta ina kaga kifi Asabar ruwa. Wa yawma la yathbituna la ta'tihim, ranar kuma da ba Asabar din ba za su zo yi neman kifin ba kuma a samu. Yanzu Allah madaukakin sarki ya ce haka muka jarabce su saboda fasikancin su. Sun yi wancan, sun yi wancan, aka ce ga wani jarabawa ma. Yanzu an hana su rana ɗaya a sati, amma kullum ku je ku yi, banda yaushe? Ranar Asabar. To kuma ran Asabar ɗin sai kifi su zo. Ai hanawan Asabar ɗin da zuwan kifin duka jarabawa ne. To ya gani, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, za ku jarabawan ku za ku faɗi. Ranar Asabar kifi sai ya zo, sai a zo sai a haƙa. Wasu malaman tafsiri suka ce, kamar Imamu Tabari ya ce za su haƙa, kamar misali masallacin nan shine wannan babban ruwan, sai a samu can gurin sai a haƙa wani rami. In Asabar ya zo sai zo suna kora kifayen, suna kora suna fadawa yana wancan rami. Ran Lahadi zai zo su kama. Wasu malaman suka ce a'a, suna zuwa da abin kamun kifi ne koma, sai a zo sai a datse ranar Asabar, sai a zo a sa shirin Juma'a. Ran yaushe aka hana? Ran Asabar. Ran Juma'a sai a zo sai a sa a sassa ko ina yadda aka san in kifin sun fito dole za su shiga ina cikin wannan koman. Ranar Asabar din sai su zo sai su dinga korawa, suna kora kifaye suna shiga, suna korawa suna shiga. Ran Asabar kuma ba za a ɗauka ba sai yaushe? Sai ran Lahadi. Ai wannan ta'addanci ne ga Allah madaukakin sarki. Shine nan Allah yake cewa wala kada alimtumul ladina atadaw minkum, hakika kun san wanda suka ƙetare iyaka cikin ku, suka yi Allah madaukakin ta'addanci fi sabti ranar Asabar, fa.
Fa qulna lahum, muka ce da su, kunu qiratan khasina, ku zamanto birrai kuna matsayin kaskantattu a wulakanci. Mutum na tafiya yana harka yana rayuwa an bai da shi biri. Bayan Allah babu abin da ya gagara Allah madaukakin sarki fa. In kina son ku zauna lafiya da Allah kawai ki bi shi. In kika saba mai, wallahi bai gagara yanzu nan Allah ya mai da ke wani kalan halitta da ba. Wa'annan mutanen da kuke gani fa mutane ne. Aka ce kar su kama kifi Asabar, suka ce sai sun yi. Yanzu shaidan ya ƙawata musu kar su kama Asabar saboda su laifi, amma su yaudar Allah. Yukhadi'una Allah, menene? Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala. Haka tan yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Suna son wai su yaudar Allah madaukakin sarki, kuma Allah na warware makircin su. Shaidan ya musu hila, ai in kun sa ran Asabar ran Juma'a, ai ba Asabar ba ne. Iyaka Asabar din su ku je ku kora, shi ma ku ɗauka ba. Lahadi, ai Lahadi ba Asabar ba ne. Ya koya musu wannan, Allah ya ce kun yi mai ta'addanci. Karkashin wannan zunubin Allah ya mai da su birrai. Ke ma in kina wani laifi wanda Allah madaukakin sarki baya so, in Allah bai mai da ke biri ba, Allah sai ya cire miki tunani irin da adam, ya mai da ke da dabba tunanin ku bai da bambanci. Wani malami ya ce duk inda kaga mutum ya faɗa masa sabo, akwai wani basira akan shi wanda Allah ya toshe mai. In kaga tana zuwa gidan boka, kake zage ta, ki ce da ita Allah ya shirya. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana, ki mata nasiha. In kika zauna kina zaginta, wata ran zaki samu matsala. Ko ki ga wata Allah ya jarabce ta da lalaci, kullun zaman ki ai wancan kaza take, a'a, ce Allah ya shirya, ko ki ba da alkhairi ko ki samu bakin ki kwado, in ji manzon Allah. To lokacin da ka doge masabo, sai Allah ya sallata da tunaninka a cikin tunanin irin na mutane. Kalli duk wani mai sabo, za ku ga Allah ya cire haiba a cikin ran shi, ya cire haiba a tare da shi. Sai ga ɗan ƙaramin yaro makarancin Qur'ani, ɗan samari, sai ga Allah ya sa musu haiba, ana ganin mutuncin su da girman su. Shekarun su kuma bai kai ba. Sai ga wani tsohon mazinaci kuma ya wulakantacce anguwa. Sai ki zo wucewa sai a ce wannan baban su wance ne ba, ai wannan tsinannen tsoho ne, ko ba ka ba? Akwai misalai kala kala. Za a ce wancan mutumin da ya kace Allah ya shi mutumin banza ne wancan, dattijo ne fa. A anguwan akwai sa'an jikan shi kina girmama shi, tunda ke gani ina gajiya lafiya, sa'an jikan shi ne fa, amma shi kin ce mutumin banza ne. Me yasa? Saboda ya zubar da mutuncin sha idan ki. Wannan mutuncin da ya zuba wata basira ce tashi Allah ya toshe mai. Duk mutumin da gaji akan banna, akwai wata basira da Allah ya toshe mai. Ki Allah madaukakin sarki ya bar naki lafiya lau, ki gode mai ta hanyar bauta mana. Kina saki ke kama wani, Allah sai ya toshe wata basirar. Tun ana kina kaza ba a ganewa, ba a ganewa, har a zo a gane. Tun ana gani kina jin kunya, yanzu in wancan san ina kaza ya kenan, bar dai ɓoye. Ita ma ta gane, kika daina jin kunya. A anguwanmu an gane fa, har anguwanku a gane, ta ce kai mai uba ma ta goya, ballantana ni mai shege. Dan Allah waye kamata ya moni gori? Arama ina ce mai uba, ita za ta ce mai uba ma ta goya, mai ballantana wai ita mai shegen take cewa wai mai uba ma ta goya, ballantana ni mai shege. Wannan fa abin ki cire batun a nesa, wallahi a garin ku aka yi, daga nan in zaki tafi inda aka yi ba za ki sha wahala ba da kafa. Duk yaron da ke nan, wa'innan da nake kallo a gaba nan, duk wanda ya je inda aka faɗi maganar nan wallahi ba zai sha wahala ba, ba zai gaji ba. Kin ga Hausan irin naki ne, yaran irin naki ne, komai irin naki ne. Mai uba ma ta goya, balantana ni mai shege. Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama. Kaga me ita mai wancan dan kirki kamata mai wancan gori. To kaga tun a mace ma ba ma a ganta da ciki ba, a ce kawai an gansu tare da wani ya riƙe hannunta, duk sai duniyan wa zaqat alaiha al-ardu bima rahabat, sai ta ji damuwa. To balantana ganta da ciki, balantana ganta da goyon da, har ta fito a tsakiyar maza ne fa take faɗan wannan maganar. Mai uba ma ta goya ballantana yake. Wallahi kake cewa a koyi ne, maza ne katti a wurin take faɗan wannan maganar. A cikin garin Zaria, a cikin garin ku, ba ta jin tsoron Allah, ba ta tsoron manzon Allah. Kaga tun ana abin da ake jin kunya, ita ya zama in wata ta yi wannan wallahi ta ba Zaria kenan. A ce ga ta da ɗa budurwa da ɗa ta haihu, wai ta zauna a Zaria, wallahi wata har abada ba ta ba Zaria, sai dai in da shigo shigo da niƙabi kullum a rufe. Me yasa? Saboda ta kafta abin da yake ita abin kunya ne, kuma imani yasa ta gudu, saboda za ta ji zafin wannan abin. To ita wancan ma ita wai a wurin ta ado ne ma wannan. To kaga Allah ya toshe mata kofin basira Allah madaukakin sarki.
Kullun ka riƙa roƙon Allah madaukakin sarki, ka daina saba mai. In wancan al'umman Allah mai da su birrai, in kana saba manzon Allah, Allah zai iya sance tunanin ka zama wawa. Abin da ake jin kunya ka dinga yake baka ji. Ya tabbata wanda daga cikin bayan Allah ya taho ka kalli an maida mutum biri. Annabi ya ce wai wanda yake dago kanshi kafin liman ya dago, bai tsoron Allah ya maida kanshi irin kan jaki, ko Allah ya maida suran shi suran jaki. Yana nuna maka cewa annabi ya ce ai kaza ne, saba ma annabi ne ka riga liman dagowa, saba ma annabi ne ka riƙa waige a sallah, saba ma annabi ne ka ɗaga kanki sama. Wanda ya daga kai sama, da wanda ya kalli can, da wanda ya kalli can, da wanda ya kalli baya, duka sunan shi waige a sallah. In ana sallah ce kalli bankan nan, kin yi waige. Annabi ya ce wanda yake waige a sallah baya tsoron kan Allah ya dawo da ganin shi. In kina sallah kina waigawa, annabi ya ce ki tsorata kan Allah ya ɗauke ganin. Waige a sallah shi saba ma waye? Manzon Allah. Kuma ka riga liman saba ma waye? Manzon Allah. Annabi ya ce wanda ke riga liman dagowa bai tsoron Allah mai da kan shi irin kan jaki. Wasu malaman suka ce Allah ya mai da kan ga gangan jiki na mutum amma kuma kai nawa? Na jaki. Ko kuma jiki na mutum kai na mutum amma Allah ya mai da tunanin mutum tunanin jaki. Kuma duk wanda ke gan shi akan wani barna sai kaga Allah ya mai tunanin irin na jaki. Dabba zai zo yi mu'amala da yawan shi mace akan titin nan zai ji kunya? Ke duk rashin kunya ke ba ki iya ba. Duk rashin kunya mace sai ta kai makura wurin shaidanci sannan ta iya zina akan hanya mutane na kallanta. Duk laifin da za ka yi in dai ka dogara a kai to sai Allah ya mai da tunanin irin na dabba. Wani mai hikima ya ce abunayya inna min ar-rijali bahimatun fi surati ar-rajuli sami'il mubsiri fatanan bi kulli musibatin fi malihi wa idza usiba fi dinihi lam yash'ur. Ga mutum jikin mutum amma kuma halin shi irin na dabbobi. A dan haka ke ma in kina saba wa manzon Allah da karantarwar annabi akan dukkan shiryen shi, Allah zai iya canja miki tunani ko ya mai tunanin ki irin na biri ko tunanin ki irin na jaki ko na kare ko na abin da ya kama da haka. Allah ce faja'alnaha, sai muka sanya ta nakalan, azaba ne lima bayna yadayha, ga wanda za su yi a gaba, wa ma khalfaha, da wanda lima bayna yadayha, da wanda za su yi a yanzu, wa ma khalfaha, da wanda za su yi ma laifi irin wannan a gaba. Lafazin khalfu na iya zuwa ma'anan shi baya, yana iya zuwa ma'anan gaba. Haka nan wara'u yana iya zuwa ma'anan baya, yana zuwa ma'anan gaba. Allah ya ce wa kana wara'uhum malikun ya'khudhu kulla safinatin haƙuri arma ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Wa kana wara'uhum malikun, baba yake ni gaba ne. A cikin ga khalfu a nan kuna nabi mai cewa gaba. Faja annaha nakallima bayna yadiha, wanda suke gani gashi ya zama musu azaba. Wa ma khalfaha, wanda ma zai yi gaba abu ya zama azaba. Allah ya ce hakan din wa mau'izatan lil muttaqin, kuma abun wa'azi ne ga masu tsoron Allah. In kina tsoron Allah madaukakin sarki, to in kika ga wani laifi ya kamata ya zo miki abun tsoro ne. Yanzu sai kawanki ta gayyace ki gidansu, ke ga babansu tun daga gefen gida can an sa kayan kawa, fulawoyi ta can, kafin ɗakin mamansu kawanki ya nitse da waye, ga TV a bango a mammanni, wasu ma a gilas ba a budewa, kayan ta ni'ima gaba ɗaya. Wannan kai ya firgita ki. Ki gane cewa Allah ke bayarwa, ki bauta mai zai iya baki aljanna. In kika ga wata ta faɗa matsala, an faɗa ma fitina, ki tsorata, ki tsoron Allah, Allah madaukakin sarki ya kare ki. Kullum duk abin da ka gani ko ni'ima ko kishiyanki ya kamata ya zo miki abin izina ne. Wa mau'izatan lil muttaqina. Duk mai tsoron Allah ya ce an maida wani biri, wallahi zai firgita. Yanzu a ce dan girman Allah a ce ga ki an maida Aisha biri, a ce wannan waye, wallahi Aisha da gidan suwa ne biri fa, to ku bari ku gani wani ina za ta shiga. Sai aka kin zo tikin tikin kin shige, ga fuska na Aisha Aisha, amma kuma ta zama biri. Kuma ki zo ki shiga cikin gidanku a ce wallahi kanwan fa wannan ta zama biri. Dan girman Allah duk anguwanku bai zama ku wa'azi ba. A gaban mutane fa aka mai da su birrai, wanda suke kallo Allah ya ce nakalan lima baina yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Wasu sun ce a bari, Allah ya ƙyale su. Wasu sun yi shiru kuma su din ba su, Allah bai magana akan su ba. An samu mutane uku ne a lokacin, wasu na yin su, wasu sun ce a bari, wasu kuma ba su ce a bari ba. Shi yasa in ana laifi, na'am, ki ce a bari. In ba ki ce a bari ba, to kar ki so abin. Annabi ya ce in ka ga laifi ka canza, akwai nau'i uku na canjawa. Ko dai ka yi duka in kana da ƙarfi kenan, ma'anar ka da shugaba, ko ka yi wa'azi, ko ka ki a rai. To in ka ga ana laifi ka ce a bari.
In za ka iya, in ba za ka iya ba ka ƙi rai. In za ki iya hana da duka, ki hana da duka. Amma duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ake saba mai, kina gani kika ki magana, kin san kuma laifi ne. In Allah ya tashi turo fitina sai ta shafe ki. Banu Isra'ila wannan fa Allah ya ce an tsine musu. Lu'ina alladhina kafaru arma min bani Isra'ila.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah ya saka. Allah madaukakin sarki an tsine banu Isra'ilawa ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, shine muhalli shahid. In an yi barna an yi muna ba sa hani. Shi yasa in a anguwanku ana wani laifi wanda Allah baya so, ya kamata shugabannin unguwan su hana. In ba su hana ba, wallahi kana jin daɗi ko kake ko ke ɗaukan mataki, sai kun waiga kun ga yayanku dumu dumu a ciki. In kuma bala'in ta zo bai tsallake gidanku, za a ce wai aka yi yan wani tallace a kuku ƙyale yara ka suka lallace a unguwa. Abin ta yi tasarbul ne, ta yi naso ne. Idan haka in ce ga laifi wa'ancan mutane wa'anda suka yi su, Allah ya mai da su birrai.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Allah madaukakin sarki ba da labari, falamma nasu ma zukiru bi anjalil ladina yanhauna anis su'i, su wanda suke cewa a barin, Allah madaukakin sarki sai ya tseratar da su. Wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin, da wani irin mummunan azaba aka mai da su birri aka kama su. Su waye? Wanda su ba su ce a barin ba. Wanda suke aikatawan Allah ya kama su. Wanda kuma suka ce a barin Allah ya tseratar da su. Wanda suka yi shiru fa Allah ya yi shiru bai magana akan su ba. Yanzu wanda suka yi zama in ba ruwan an samu kashi kuma ka ce Allah ya ce da suka manta da wannan an jaina wa'incan, wannan kuma akhadnahum bi azabin ba'isin. Kaga sai an magana akan mutum nawa? Mutum biyu. An tseratar da wa'innan masu hanawa, an halakar da wa'incan masu aikatawa. Wanda su kuma suke shiru fa Qur'ani bai magana akan su ba, manzon Allah bai magana akan su ba. Ya aka yi da su? Allahu a'la wa a'lamu. To kenan Allah ya halakar da su, su ma ba a sani ba. Allah ya tsayartar da su, ba a sani ba. An musu azaba, ba a sani ba. An ƙyale su haka nan sudan, ba a sani ba. Kenan in kuna kin hani ga mummuna, Allah Maɗaukakin sarki zai iya jarabtar ku. Allah ya samu dace. Kullum kin ga ana laifi ki ce a bari, in ba za ki ce a bari ba, in kika ki abin a rai ƙarfin kenan Allah ya san abin za ki iya. Wa'inda za su iya sai su zo su yi magana don a daina wannan abu. Ina ga gobe malam ai lokacin araba ya ce lokaci yayi kusa, lokacin mun gani. Gobe za mu yi magana akan saniya wanda wala Allah kilan an sa masuran suna suratul bakara. Kilan wala Allah gobe za mu ji dalilin da yasa aka sa mata suratul bakara. Akwai kisoshi da dama a cikin surar, amma ba a sa mata suratul rusuli ba. Tilka rusul fadalna ba za mu zuwa ƙarshe ga kaza kaza a ciki, amma ba a sa mata suratul, sai aka sa suratul bakara. Menene hikiman da yasa aka sa mata suratul bakara? In Allah ya kai mu gobe da izinin Allah subhanahu wataala za mu ji wannan hikima din.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan mai tambaya ke cewa da fatan malam yana lafiya. Don Allah malam, sallan tarawihi za a iya idan an yi sallan isha a yi wasu raka'o'i a rage wasu, sai can tsakar dare a tashi a ƙarike sauran har da shafa'i da wuturi?
Ma'ana.
Da mata ne galibi za ka samu a gida kenan za a yi wannan. Zaki bayan sallar isha'i zaki tarawih. Galibi muna yin raka'a takwas sai mu yi wutiri raka'a uku. To kaga aka samu an samu wancan raka'a takwas, an samu wutiri raka'a uku, an samu raka'a nawa? An samu raka'a 10. Wannan shine galibi abin da muke yi gaskiyar lamari, wanda wasu wuraren suna yin 20 20 da wani abu, wasu kuma suna yin ƙasa da haka ko sama da hakan ne. Na ta ce misali yanzu in namiji ne, annabi ya ce kai sallah, a saurara, kai sallah tare da liman da farko. Yanzu arama da aka yi sallar isha'i misali, sai ya kabbara mana tarawihi, in aka fara har ƙarshe, in ka bi liman aka yi wannan, annabi ya ce za a rubuta maka ladan kara daren gabaki ɗaya. Amma in kamar misali yanzu mace ne ta yi raka'a takwas, a saurara, mace ta yi raka'a takwas yanzu za ta iya jinkiri sai cikin dare sai ta tashi ta kawo shafa'i da wuturinta. Amma ki sani da farkon daren da tsakiyar daren da ƙarshen daren duka lokuta ne. In kina dama ki haɗa shi a bayan sallar isha'in mana. In kin tashi ƙarshen daren ki karanta Qur'ani. Akwai ayyuka, akwai ibadat da yawa a cikin dare da ake yi. In kin raba gaskiya ba laifi ba ne, amma dai an fi so ki haɗe shi gabaki ɗaya a lokaci ɗaya. Musamman ki takwas ɗin nan sai ki guda uku can ƙarshen lokaci.
Sannan tambaya ta biyu take cewa idan aka yi tarawihi raka'a huɗu da tahiyya a tsakankaninsu, to shi ma shafa'i da wutiri za a iya haɗe su sai zan an yi tahiyya ƙwara ɗaya tsakaninsu?
Ma'ana za a yi sallar raka'a takwas, an yi raka'a hudun farko sallama ɗaya, raka'a biyu na ayi raka'a hudun na biyu sallama ɗaya. Shi ma wannan wuturin ko mu ce shafa'i da wutur da ake cewa shi ma wannan wuturin raka'a uku, to za ki yi shi a raka'a uku ne gabaki ɗaya. Ma'ana kin ga sallama raka'a 11, sallama nawa? Sallama uku. Raka'a huɗu sallama ɗaya, huɗu sallama ɗaya, uku sallama ɗaya. Wannan shine. Amma kuma ana yin jilsatul istiraha ai. In kika yi raka'an farko sai ki zauna, sannan ki miƙe. In kika yi raka'a biyu zaki me? Kin ga zaki tahiya kenan. To ba za ki tahiya ba, za ki haɗe ne gabaki ɗaya. To a raka'a na biyu da zaki miƙe ba a yin wannan jilsan, sai ki wuce ta zarce ake yi. Ina fatan mun gane. Allah ya samu dace. Shikenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, da aka zo idan aka yi shafa'i sai aka bar wuturi. Sai an tashi da daddare kuma idan kai na filfili sai ka ɗora shafa'i.
In aka yi
In aka kai sallar tarawih kai shafa'i sai a bar eh, sai a bar wuturi.
ma'ana mutum kin yi tarawih tare da liman? Na'am. Na'am.
Sai da daddare idan ka tashi kai na filfilinka kuma sai ka yi wuturin. Shi yayi?
Gaskiyar lamari da kuskure a ciki bai yi ba. Abin da sunna ya tabbatar shine ki bi liman a gama har wuturin da ke. Cikin daren annabi ce la wutrani fil laila, ba a yi wuturi guda biyu a dare ɗaya. In kika yi hadda wuturi tare da liman to sai ki tashi cikin dare ki karanta Qur'ani kamar da muka ce. In kika yi raka'a 10 da liman kika bar raka'a ɗayan nan sai ƙarshen dare ki yi, to ke kin yanke wannan ladan. Yanzu wanda ta bi liman ta je gida ta kwanta, tunda ta kwanta bata farka ba sai da aka tashi ki ci abinci, to ita ana rubuta mata ladan mai sallah ne. Ke kuma da kika yanke kika tashi ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 kika sake dasawa sai da zaki ci abinci, har yau wancan mai baccin ba ta fi ki. Ke tsakankanin nan baki da ladan sallah kuma har yanzu baki kai darajar ta ba. Ala ayyati halin, in kina bin liman ki haɗe ki shafa'i da wuturin ki gabaki ɗaya komai complete da liman. In aka gama sai ki tashi cikin dare sai ki salloli ga salatin annabi nan, ga karatun Qur'ani, ga haila, ga hamdala nan gabaki ɗaya ki tayi abinki. Wannan shine gaskiyar lamari. Dan Allah jiya ake ban labarin wani matsala wanda kuma ku ɗin nan matsalar na cikin ku ne. Ya kamata mu nutsu da kyan gaske mu gane duk lokacin da shari'a ya ce mana ga inda ake bi, ki ƙoƙari ki bi wurin kake karkashi. Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, ga suna hamadat da yawa Qur'ani. In kika zo karatun sallah shi za ki karanta a farkon sallah. Annabi ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil qur'ani ko bi fatihatil kitabi. In kike sallah ba fatiha baki sallah ba. Wani abu da ke ya shigo muku yanzu na halaka shine wai in zaki sallah ki ce mim hamdulillahi rabbil alamin. Ki ji kalman mim hamdulillahi rabbil alamin. Wannan fa yana yawo a cikin ku mata, ku ji tsoron Allah.
Wallahi a cikin garin Zariyan nan, wannan fa a makaranta ne fa ake ba ku fatawa, ki ce mim hamdulillahi. Wallahi kika faɗi wannan baki sallah ba, saboda baki karanta Fatiha ba. Wani harafi baya wakiltan wani harafi sai da dalili a larabci. Tabbas ana iya cire wani harafi a sa wani harafi a gurin, ana iya ƙaro wani harafi a wani gurin, wani kamar yadda muka ce jiya, wa futihatis sama'u, haka Hafsu ke karantawa. Wa futihatis sama'u, kaga an ninka baki. Can muka karanta kisa ina cewa Hafsu na cewa au it'amun fi yawmin dhi masgaba. Kisa'i in zaki karatu da kisa'i zaki ce au at'ama fi yawmin dhi masgaba. Kaga it'am masdar suna ne, at'ama fi'ili ne. Wannan au it'amun jumla ce ismiya, au at'ama jumla fi'iliya. Duka kisa ina cewa au at'ama fi yawmin dhi masgaba sallan ki yayi, au it'amun fi yawmin dhi masgaba sallan ki yayi. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, haka Hafsu ke karantawa. Fata thabbatu khalaf alaihum, haka Hafsun Duri ke cewa khalaf afwan. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihum ghairil maghdubi alaihum, haka ke karantawa. Yakan zo kuma kaman hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an, lam yakun shay'an madhkura. Zaka samu ka sami shi da hamazat, zai zo ce hal ate, kin zo kin ce mim hamdu. Inda kin kika samu wanda miki karatu da ruwayan Khalaf yanzu, inda karanta miki hal ata al insani, zaki ji da ta wasu tsayuwa, ya kame nan ya tashi, ya kame nan ya tashi. Haka Khalaf yake karantawa baiwan Allah, ba kuskure ba yayi. Wata ran Umar dan Khattab ya ji wani ya karanta Qur'ani, sai ya ce ya za a yi karanta Qur'ani haka? Sai na kai ka gaban manzon Allah ban ƙyale ka. Ya riƙe shi gam suka je gaban Annabi, sai ya ce Annabi ya ce mai karanta. Umar dan Khattab ya karanta, sai ya ce haka aka saukar da ita. Annabi ya ce mu wannan mutumin karanta, ya karanta, sai ya ce haka za unzila. Shi ma nasa aka saukar. Ya ce inna ma unzila alqur'anu ala sab'ati ahrufin. An saukar da Qur'ani akan harufa guda bakwai. In kina da alaka da ulumul Qur'an, zaki ji malamai suna maganin menene ake nufi da sab'atu ahrufin. Akwai littafi musamman kusan da guda wanda ma'anin sunan littafi ma'ana sab'atu ahrufin, dukkan littafin akan abin da ya magana kenan. Za ki gano menene annabi ke nufi da unzila alqur'anu ala sab'ati ahrufin in kina da alaka da ulumul Qur'an. To kika zo kika ce na'am mim ya cika mim hamdulillah, baiwa Allah an samu matsala. A taƙaice bayin Allah, duk lokacin da matsala ya zo miki ki tsoron Allah, ki daina barin abu a cikin ki. In matsala ya zo irin wannan ki tona mai asiri, za ki samu magani. Amma kika ce an samu canji, an ce a ce mana mim hamdu, yanzu kika zo na ce miki in ja kun fasikun bi na ba'in fata sabbatu, kake ƙyale a zuciyarki ki tambaya wai shi na an ce fata sabbatu, wancan ba kure ba ne, haka ne a Qur'ani haka yake karantawa, Khalaf haka yake karantawa. Kula a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ina ce annas, ya kai Hafsun Duri haka ke karantawa. Kula a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, haka ke karanta shi. To ya aka yi aka ce nas, shi ma kake bari tambaya, sai a ce miki eh ai Hafsun Duri haka ke karantawa. Hafsu kuma ya ce kula a'udhu bi rabbin nas, Hafsun Duri kula a'udhu bi rabbin nas. Haka yayi bayin Allah. Amma gaskiyar lamari in kika ji irin wannan halakan, babu yadda za a hada a canja al da am. Mim hamdu fa, mim hamdu. Ya aka ce kuma wallahi wata za ta sallah ne, aka ce mata wallahi in kika yi sallah da mim hamdu sallan ya fi lada. Ana ma wata wa'azi ne fa, ita ta kangare, an ce alhamdu, ta ce alhamdu, an ce ki ce mim hamdu lillahi, ya fi lada gurin Allah madaukakin sarki. Yan uwana, in kuka ji magana irin wannan, dan Allah ku daina barin mu cikin ku, ku riƙa tona mai asiri. In Allah za mu samu waraka. Wannan fa cikin birnin Zaria ba ke irin wannan abin. Muna roƙon Allah ya shirye da mu. Abin da muke kure Allah ya fi mana. Daidai Allah ya tara mu cikin ladan shi. Wa alaikum salam.
Ni tambaya na, kamar kana bin liman kana sallan asham. To sai ka kai aka yi raka'a huɗu da kai. Sai alwalan ka ya warware.
Na?
Sai aka yi raka'a huɗu da kai a sallan asham.
Na.
Sai alwalan ya warware. To da ka je ka canza alwala za ka dawo ko me?
Za ka zo kawai ka bi liman ne ku dasa ku wuce. An fara da kai an kare da kai daren liman. Za ka bi liman ne ku wuce a dasa. Ƙwarai kuwa. Na? Ba za a? A'a, ka bi liman kawai ku wuce alaba da lada. Na? Eh, ku ƙarke da liman. Shikenan ki ta bare.
Ba za ka biya wancan ba?
A ko kin biya ba tunda ba ki kare tare da liman ba baiwa Allah. Hadisin na ko kin dawo farko ba ki samu cin darajar ba. Eh, ka samu da liman, ka samu lada daban. A'a, za ki dasa daga wurin ki wuce. Amma in ki zo ki cimma liman sai ki bi shi wuce. Amma in dai har yanzu kika dawo liman ya riga ya sallame, to shikenan ke kuma in kina bacci sunan ki na mai bacci. Wacce da aka tana samun ladan sallah har a gaba sallah gaba ki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Allah ya ji kan Hajiya Ramatu. Allah ya yi mata kuskurenta. Allah ya haska kabari. Malam Muhammadu Awwal Yalwa, Allah ya ji gan shi. Allah ya fi mai kuskure. Allah madaukakin sarki ya haska kabarin shi da dukkanin iyalan shi. Allah madaukakin sarki ya shirya su. Ga yan uwa da suke ba da taimako wurin harkar gudanar da masallaci, musamman ga aran liman. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shirya ya ji kan tsoho. Allah madaukakin sarki ya sa baya ta yi kyau. Ga kuma dai mutane masu taimakawa dama, ga irin su Malam Bashir na gidan Alhaji Asabe mai citta kenan. Muna roƙon Allah ya shirya mai iyalin shi. Allah ya yalwata dukiya. Allah ya ji kan Alhaji Asabe mai citta. Allah ya shayar da shi shayi mai citta a gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Allah madaukakin sarki ya yalwata ya haskaka masa tsohon na kabarin shi.
Amin.
Da duk abin da ya haifa Allah madaukakin sarki ya shirya.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali innaka Hamidum Majid.
Amin.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.